Gaskiya a bana wato za mu iya cewa sama da shekara 10 ko 15 ba mu ga aikin haji da ya tafi cikin sauƙi ba tare da matsala irin na bana ba.
Kauran Bauchi Media TV.
لبيك اللهم لبيك، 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 اللهم لبيك، لبيك، لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. حاضر ہے، حاضر ہے، حاضر ہے ہم، حاضر ہے، حاضر ہے، حاضر ہے ہم، میرے اللہ۔ حاضر ہے، حاضر ہے، حاضر ہے ہم، حاضر ہے، حاضر ہے، حاضر ہے ہم۔
Ala rasulillahi wa ba'd. Da farko muna gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu iko muka ga aikin haji na bana shekara ta 2024 lafiya, muka tafi da alhazanmu a lafiya kuma muka dawo da su lafiya. A gaskiya a bana wato za mu iya cewa sama da shekara 10 ko 15 ba mu ga aikin haji da ya tafi cikin sauƙi ba tare da matsala irin na bana ba. Tun daga tashinmu a nan za ku iya gani a jirage shida muka yi amfani da su, amma kwata-kwata a kwana 9 muka ɗibe su. Kuma ga dawowan ma still ya sake zamowa haka, cikin waɗannan kwanaki 9 ɗin jirage shida sun dawo. Gaskiya wannan ba ƙaramin nasara ba ne, ba ƙaramin abu ne da ya cancanta a yi godiya wa Allah maɗaukakin sarki a kai. Idan muka kalli yadda muka je muka aiwatar da aiki, mun zauna kwana 4 ne a garin Madina, wanda shi ma wannan ɗin ya sauwaƙe ta yadda kwanakin da ake zama a Saudiya duka ya ragu. Tun daga jirginmu na farko har jirgi na shida ba wanda suka wuce kwana 38, wanda aka yi kwana 43 ne kafin a dawo. So muka kalli transportation a can shi ma za mu ga abubuwan sun inganta ƙwarai da gaske. In muka kalli mashair, wurin da ake masauki inda ake aikin hajji, fita Mina waɗannan kwanaki 5, za mu ce a bana wato babu wani alhajin mu ɗaya da ya zama yana zaune a wajen tanti. Saɓanin bara mun samu alhazai kusan 400 wanda ba su samu space ba, amma bana babu wannan. Duk alhazanmu kowa na cikin tanti, kowa na da katifa, kowa na da mayafi, kowa na da ga air condition ya yi yawa ma mutane saboda an sa an tanadi masu abu. So gaskiya aikin hajjin bana ya fito daban, wadda ana irga shi daga cikin ayyukan hajjin da aka yi su wadda aka sa. So wannan gaskiya gwamnatin jiha ita ta fi kowa cancantan yabo da jinjina, saboda irin yadda mai girma gwamna ya kula da mu, ya ba mu ɗauki da tallafi wajen yiwuwan aikin hajjin bana. Domin za mu iya cewa ba domin Allah maɗaukakin sarki ya kawo mai girma gwamna ya shigo cikin wannan ba, to da aikin hajjin nan ba zai wuce mu tafi da jirgi ɗaya ba. Amma lokacin da aka yi ƙarin kuɗi kusan miliyan 2, ya tashi ya ba da tallafi na kusan naira miliyan 1 ma kowane alhaji, musamman a lokacin alhazan da suka riga suka yi deposit sama da alhazai 2,000. Wannan ya taimaka alhazai suka riga. A Bauchi mun rasa mutum ɗaya, amma sai da muka gama aikin hajji muka gama komai, mun dawo muna zaune a gida, wani rashin lafiya ya kama shi, a kai shi asibiti. Alhajin mu na Toro sunansa Ismail, Allah ya mishi rasuwa, amma shi kaɗansa ne wannan daga Bauchi wanda aka samu. Mafi girman matsala da muka samu shine wato a wajen ƙara kuɗi da aka yi a lokacin deposit. An riga an ce an yi closing, an ba mu mutane su biya 1,199. Daga baya kuma sai wani kuɗi kusan miliyan 1,900 da wani abu ya zo. Wannan ya zama ƙalubale mai girma don ya taɓa mu ainun da gaske. To sai kuma issue canjin kuɗi na PTA, wanda shi ma ya zamo mana ƙalubale ba domin mun samu kawo ɗauki daga mai girma gwamna. Wayannan su ne manyan ƙalubale.